Ma kuma tarar bin hannun da ba na mutum ba, kamar one way ɗinnan da muka yi magana, bayan an ci taron mutum, doka ta ce a kama ka a kai ka gidan gwajin ƙwaƙwalwa, ma'ana gidan asibitin mahaukata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, kakakin hukumar Karota ta jihar Kano. To alhamdulillahi, hukumar Karota an kafa ta a shekara ta 2012 da nufin ta tsabtace kai koman ababen hawa a jihar Kano. Kafin a kafa wannan hukuma, an kula masu ababen hawa sukan yi tuƙi abin da ake cewa ta ci barkatai da Hausa. To hakan ta sa a wancan lokaci, shekara ta 2012, ƙarƙashin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamnan jihar Kano, ya ga dacewa ya kafa hukuma wadda za ta saka ɗa'a a zukatan mutane, ta yadda mutane za su fahimci cewa duk mutumin da zai yi tuƙi a kan titi a sa masa waɗansu dokoki waɗanda sai ya bi su sannan tuƙinsa zai inganta a jihar Kano. To hakan ta sa a wancan lokaci aka kafa ita wannan doka, aka yi ta wadda take da dokoki ɗai-ɗai-ɗai har guda 94 a wancan lokaci. To alhamdulillahi, lokacin mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje a shekara ta 2022 aka ƙara sabunta wannan doka, aka ƙara mata wasu daga cikin dokoki waɗanda suka haɗa suka zama 100 da guda 5. To wannan dokoki hukumar Karota sai ta kula cewa an yi su da harshen Turanci. To sai i zama kuma fiye da kaso 95 cikin 100 na mutanen da ake so saƙon ya je gare su, su kuma baya zuwa saƙon. To sai aka ga me ya jawo, sai aka ga rashin sanin doka ne ta yadda za a fassara musu dokar su fahimce ta. To hakan ta sa aka fassara dokar da harshen Hausa domin jama'a su karance ta, su fahimce ta, su san cewar abubuwa kaza laifuffuka ne ba za mu aikata ba yayin da muke tuƙa abin hawa. To alhamdulillahi, daga cikin abubuwan da muka kalla muka ga dacewar a fahimtar da al'umma shine dokokin kan hanya. A gaya wa mutum yayin da kake tuƙi akan abin hawa, in ka aikata abu kaza laifi ne, in kai abu kaza laifi ne, abu kaza ba laifi bane, abu kaza ba laifi bane. To duk yana cikin ita wannan doka wadda take sashin doka ne da aka kafa ta shekara ta 2012, wanda yake kunshe da laifuffuka ɗai-ɗai-ɗai-ɗai har guda 100 a ciki da guda 5. To a cikin wannan guda 100 da guda 5 ɗin sai aka tace muhimmai daga ciki waɗanda suke muɗlaƙan hukumar Karota ba za ta ƙyale ga duk mutumin da aka kama ya aikata wannan laifi ba. Domin dalilin rashin ƙyalewar shine laifuffuka ne da za su iya jefa rayuwarka kai da ka aikata cikin haɗari, ko kuma su jefa rayuwar wanda bai ji ba bai gani ba, ka jefa rayuwarsa cikin haɗari. Misali, daga ciki dokar ƙasa ta haramta wa mutum shekarunsa ba su kai 18 ba a gan shi yana tuƙa abin hawa, wanda shi ma a dokar hukumar Karota, saboda mahimmancin dokar, shine masu tsara farko da sashen ita wannan doka ta magana cewa idan mutum shekarunsa suke ƙasa da 18 to ka a gan shi yana tuƙa kowane irin nau'in abin hawa, ko da kuwa babur ne mai ƙafa biyu, balantana babur mai ƙafa uku, balantana mota ta gida ko mota haya. Haka zalika hukuma ba za ta yarda da mutum ya tuƙa abin hawa ya biyo hannun da ba nasa ba, abin da ake cewa one way kenan.
Kamar aron hannu.
Aron hannu da ake magana. Saboda haka doka ba za ta ƙyale wannan aron hannu ba. Haka kuma doka ba za ta ƙyale wato ɗaukan kaya su wuce kima akan abin hawa ba, wanda aka fi sani da overloading. Doka ba za ta gamsu da wannan ba, ba za ta yarda da wannan ba. Kuma overloading nan ya haɗa da lodin kaya, ya haɗa da lodin fasinja, sannan ya haɗa da har masu abin hawa na adaidaita sahu, ana ganin su suna saka mutane gefe da gefe, wanda aka fi sani da jemage. To shi ma wannan idan mun gani ba za mu ƙyale ba, domin ƙyalewar tana haifar da idan an yi haɗari, to waɗanda suke wannan zaman jemagen suna samun mummunan rauni in ma har ta kai ga rayuwarsu bata salwanta ba. To hakan ta sa hukuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, idan ta gani muna ɗaukan matakin hukuntawa kafin a salwantarwa da mutum rayuwa. Haka zalika hukumar Karota ba za ta ƙyale mutum yana tafiya akan abin hawa yana yin waya ba, domin wayan nan kowa ya san Irin haɗarin da yake tattare da yin waya a yayin da kake tafiya da abin hawa, kana tuƙi kana amsa waya, za a iya gaya maka saƙon da zai kau da tunaninka ya kaɗar da hankalinka akan abin hawan da kake tuƙawa, ka je kai abin da ba haka ba, ka salwantar da rayuwarka ko ka salwantar da rayuwar wani. Baya ga haka, hukumar Karota tana nan ta ƙara baza jami'anta har da daddare. Ba za mu ƙyale har da daddare, ai yanzu aikin namu ya koma awa 24. Saboda haka ba za mu ƙyale al'ummar gari su dinga tuƙa abin hawa babu fitila ba. Saboda haka ko mai mota ko mai babur ko mai babur mai kafa biyu, duk wanda aka kama yana tuƙi babu fitila a abin hawansa, to ina mai tabbatar maka dokarsa ma bayan ya biya tara, tararsa tana da matuƙar zafi wanda bata gaza ₦50,000 ba. Shi ma kuma tarar bin hannun da ba na mutum ba, kamar wanwai ɗin nan da muka yi magana, bayan an ci taron mutum, doka ta ce a kama ka a kai ka gidan gwajin ƙwaƙwalwa, ma'ana gidan asibitin mahaukata.
Wato ma cewa ma da hankalinsa ma ko babu.
To ai abin da ake ɗauka, duk cikakken mutum mai hankali ba zai biyo wanwai ba. To don haka dokar ta ce bayan an kama ka, kafin ma a saurare ka, to a fara kai ka asibitin mahaukata, a je a tabbatar da ƙwaƙwalwarka ma shin lafiya lau kake.
Amma dai ba ana nufin dan mahaukaci ne shi ba.
Ai to ai abin da ake ɗauka kenan, saboda ana ganin mai cikakken hankali ba zai ɗau abin hawa mutumin da yake tahowa daga ɓangaren gabas, kai kuma ka ɗauko abin hawa kai ma ka yi wannan ɓangaren ba.
Wanda baya aiki da hankalin.
Kaga ka jefa rayuwarka da rayuwar wanda bai ji ba bai gani ba a cikin haɗari. Domin wannan in mun gani ba ma ƙyalewa. Saboda haka jama'a su fahimta, masu tuƙa abin hawan nan ku fahimta, hukumar Karota tana bijiro da waɗannan dokoki ne domin a sanar da ku irin haɗarin da yake cikinsu. Mu kuma burinmu mu fahimtar da ku abu kaza laifi ne, kar ku aikata. Ba burin hukumar Karota mutum ya laifi a karɓi kuɗi a sa a haraji ba. Dama ba mu da wani haraji mu da muke sa a hukumar Karota, harajin gwamnati ne. Ƙarƙari mu idan kai laifi a kai ka a inda ake cin tara, a ci tarar ka, a sawa gwamnati kuɗi a asusunta. To babban burin mu al'umma su fahimci abu kaza laifi ne, ba za su aikata ba a lokacin da suka tsinci kansu akan titi. To na farko, hukumar Karota ba a kafa ta domin ta tattara haraji ba, ba kuma hukuma ce ta tara haraji ba, ba a kafa ta domin ta karɓi ƙwandala ɗayar wani wanda ya aikata laifi ba.
To me manufa?
Amma yawwa, manufar shine a saka ɗa'a a zakatan masu tuƙa abin hawa. Kamar yadda nake faɗa, jihar Kano jiha ce da Allah ya albarkance ta da jama'a iri-iri. Zai yi wahala a fito gari ya waye a koma baka samu waɗanda suka aikata laifuffukan kan titi ba. To a lokacin da hukuma tana farko-farko, lokacin da jama'a ba su waye da ita ba, mun fi ma ƙara zage dantse da ƙaimin fahimtar da al'umma mahimmancin hukumar, domin in ka ce za ka kama al'umma baka fahimtar da su doka ba, baka yi musu adalci ba. To a wannan lokaci an wayar da kan jama'a, sun fahimci abu kaza laifi ne, sai da aka yi fashin baƙin ita wannan doka tun daga farko har ƙarshe, aka sanar da jama'a cewa abu kaza an ka aikata laifi ne, abu kaza an ka aikata laifi ne, wanda hakan ta sa jama'a da yawa suka guji aikata wannan. Sannan a hukumance abin da hukuma take kallo shine duk mutumin da ya mallaki hankalin kansa ya kai har ya tuƙa abin hawa, to abin da muke kallo shine kafin ka tuƙa abin hawan nan sai da ka bi matakan da ake bi a mallaki abin hawa kafin a mallake shi. Wane matakai ne? Su ne: idan za ka mallaki abin hawa sai ka je gidan da ake gwadawa, gidan VIO, sun maka rijista, sun maka physical training, sun maka practical, duk sai an yi maka wayannan abubuwan kafin a baka abin hawa. To mu abin da muke kallo, duk mutumin da muka ga yana tuƙa abin hawa, to ya cika wayannan sharaɗai. Saboda haka ba hujja ba ne ga mutumin da yake tuƙa abin hawa ya ƙi cika wayannan sharaɗan, ya je ya aikata laifi kuma ya faɗa cewar wai ai shi bai san da wannan ba, domin doka ta ce kar ka tuƙa abin hawa sai da wannan matakan kafin ka tuƙa abin hawa.
To ranka daɗe, suna iya zuwa hukumar ku a rubuta musu su.
Ƙofa a buɗe take, za su zo hukumar Karota ido da ido, ka ce kana da buƙata gashi a baka.
Masha Allah.
Amfanin bakan an yi ne domin kai dan kar ka aikata laifi, ba a so ka aikata. Saboda haka ƙofa a buɗe take, duk wanda yake da buƙata ya zo a bashi, a ci gaba da faɗakar da al'umma cewar abu kaza laifi ne, kar mu aikata. Ba burin gwamnati idan kai laifi a karɓi kuɗinka ba, a'a, burin gwamnati a fahimtar da kai abu kaza fa laifi ne, kar ka yi. Yawwa, shine burin.